Jama'a masu sauran mu, assalamu alaikum, barkanmu kuma da sake saduwa da ku cikin shirye-shiryen mu a nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Na farin cikin shaida muku cewa ina tare da babban bako, shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, Farfesa Attahiru Jega. Farfesa, barka kada zuwa cikin shirye-shiryen mu.
Assalamu alaikum, barka ka dai.
Aminu alaikum salam. Farfesa, me ke tafi da kai Amurka a daidai wannan lokaci?
To, alhamdulillahi, kamar yadda ka sani, a ranar Talata da ta wuce an yi zaɓe a Amurka. Zaɓen da suke cewa midterm, wato zaɓe na rabin wa'adi na shugabanci.
rabin wa'adi na
To akwai wata ƙungiya da ake cewa haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙungiyoyin hukumomin zaɓe, wato IFESH. To ita ce ta shirya taron ƙarawa juna ilimi da kuma ba da damar waɗanda suka zo wannan taron kuma su zagaya su ga yadda ake wannan zaɓen.
Haka.
To makasudin zuwa na dai kenan.
Na'am. To ya ka kalli zaɓen?
To alhamdulillahi, kamar yadda ka sani, Amurka kusan shekara 200 suke suna wannan abu.
Ba shakka.
Don haka gaskiya abun nasu akwai sha'awa. Kuma akwai inganci sosai sosai. Kuma yadda ake tsare-tsare da kuma shirye-shirye da kuma su ma'aikatan da suke aikin zaɓe, wato irin hazaƙar da suke nunawa da kuma irin ƙwarewar da suka yi don sun san ƙa'idojin sosai-sosai. Gaskiya abun yana da sha'awa kuma shi yake ƙara ba da ingancin zaɓen. To amma babban abin da ni ya fi burge ni shine wato sun kai wani matsayi wanda 'yan ƙasa masu jefa ƙuri'a ba da su da 'yan takara, wato ba wani zargi tsakaninsu da hukumar zaɓe. Wato wasu mazaɓun da muka je ma, mu a Najeriya dole sai an yi tanadi an tabbatar kowane ɗan takara ya turo wakili a wurin zaɓe, rumfar zaɓe, a ga duk abin da ake kuma a tabbatar an ƙirga ƙuri'a yadda ya kamata. To gaskiya sai muka tarar cewa duk da yake a ƙa'idance 'yan takara ko ƙungiyoyin jam'iyyun siyasa suna da damar su sa waɗannan wakilan, akasari ba su ma damu ba, ba sa sawa. Saboda sun amince, sun yarda, sun amince cewa za a yi abubuwa bisa adalci yadda ya dace.
bisa adalci,
To gaskiya wannan abu ne wanda yake yana da sha'awa, kuma mu kanmu a irin tunanin da yake zo mini shine menene, wani irin shiri da tanadi ne za mu ƙara yi domin mu tabbatar cewa mutane dai an fara yarda da cewa dai za mu yi adalci ga aikin zaɓe. Don haka babban ƙalubale ne ga kowace hukumar zaɓe da ta tabbatar cewa ta yi aiki bisa kuma ta shi shimfiɗa wadda kowa da ya gani ya san cewa an yi shiri mai adalci, ba wani haufi, bale har a samu wani kace na ce ko wata tarzoma ta taso.
Na'am. Waɗanne abubuwa ka ƙaru da su da kake ganin cewa watakila a wannan zaɓe mai zuwa cikin watanni 3 nan za ka iya amfani da su, abubuwa da ka ƙaru da su a nan da za ka iya aiwatar da su a zaɓen ƙasa da za a yi a cikin watanni 3 nan? Akwai wasu abubuwa da ka gani?
To, gaskiya abubuwan da na gani sai dai ƙara ƙarfin gwiwa. Saboda da yawa mun san da su kuma mun fara aiki na ƙoƙarin mu gaya za mu aiwatar. Misali, farawa a kan lokaci muhimmin abu ne shi. A nan ba wai wani tunanin wai za a zo a fara zaɓe a makare. Don haka duk wani tsari da za a yi, za a yi shi, za a yi tanadi a tabbatar cewa an fara kome a cikin lokaci. To mu ma mun yi la'akari da wannan, mun san cewa lalle lalle ne in aka ce za a fara zaɓe ƙarfe 8, to a tabbatar kafin ƙarfe 8 duk abin da ya kamata a tanada masu aiki su zo domin a fara ƙarfe 8 an yi shi, to lalle lalle ya kamata a yi. To kuma gaskiya muna nan mun duƙufa mun mai da hankali ga ƙoƙarin irin wannan tanadin. To gaskiya ganin yadda misali nan in an ce za a fara ƙarfe 6, tun ƙarfe 4 na asuba ko ƙarfe 4:30 ma'aikatan sun riga sun zo wurin. To gaskiya abu ne mai muhimmanci wanda yake dole sai mun je muna ta faɗakarwa, muna jaddadawa ga namu ma'aikatan Domin a tabbatar dai duk yadda za a yi a je wurin a tabbatar an fara lokacin da ya kamata, hakan ta faru. Muna alfahari da cewa zaɓen da muka yi na Ekiti da na Osun gaskiya an samu inganci sosai. Don akasari kusan 95% na mazaɓu sun fara kan lokaci.
Kan lokaci.
Don haka kaga ana ɗan samun ci gaba, amma fatar mu dai ya kasance an yi cikakken tanadi wanda kowa zai ji daɗin cewa lallai an fara cikin lokaci.
Haka. A Farfesa, ka ambaci ɗaya daga cikin matsaloli kenan wannan na fara kan lokaci.
Na'am, na'am.
Waɗanne ne kuma wasu matsaloli da kake gani suke hana samun zaɓe ingantacce a Najeriya?
To, a Najeriya ina ganin wato irin yadda 'yan siyasa suka ɗauki siyasar kuma suke yin siyasar, gaskiya babban matsala ce. A nan wato mutane sun san siyasa na da muhimmanci kuma sun san takara tana da muhimmanci, amma ba wai sun shigo ne don ko a mutu ko a yi rai ba. Ba wai sun shigo ne domin a ci ko ta halin ƙaƙa ba.
Ƙaƙa ba.
To gaskiya mu a wurinmu siyasar mu wannan ita ce babban matsalar. Za ka ga nan mutane za su zo ana siyasar, ana annashawa, ana ƙoƙarin da ake dai shi ne a yi ƙoƙari a janyo ra'ayin ɗan ƙasa mai rajista domin ya fito ya jefa maka saboda ya san kai za ka yi masa aiki.
Mai ya jefa ma ƙuri'a. Aiki.
To mu wurinmu har yanzu mutane sun ɗauka cewa kamar ciniki ne ko sana'a, ka sa kuɗinka ka ci kuma ka ci ko ta halin ƙaƙa.
Za ka ci riba. Ƙaƙa.
Don haka to gaskiya wannan babban matsala ce har yanzu a wurinmu. Don haka akwai aiki, jan aiki wanda ya kamata a yi domin 'yan siyasar mu su canza wannan mummunan ra'ayi wanda suke siyasa da shi.
Ra'ayi. Farfesa, ban sani ba ka ganin cewa watakila saboda ganin waɗanda suke riƙe da madafun iko suna amfani da madafun iko wajen su dawwama a mulki ko kuma su samu nasara a zaɓe, ya sa abin yake daɗa ƙamari, wato faɗan yake tsanani, wadda ke neman shigowa ko halin a ko a mutu ko a rai ya shigo, wadda ke kai kuma ko a mutu ko a rai shi ba zai sauka ba.
To gaskiya ne wannan gaskiya ne, babban matsala ce. Mu yadda yanayin mulki yake a wurinmu, duk wanda ya ɗanɗana baya so ya bari. Kuma duk yadda zai yi ya ci gaba ɗin sai ya yi.
Zai yayi.
Su kuma waɗanda suke kusa da mulkin suna daurare, su ma so suke su samu damar hawa kuma su ma don haka ko ta ƙaƙa su ma su hau. To babban matsala ce. Amma ci gaba ƙasanmu ba za ta ci gaba ba idan 'yan siyasanmu suka ci gaba da irin wannan halayya ta tafiyar da siyasa. Dole sai an san cewa siyasa fa ba wai faɗa ba ne, ba yaƙi ba ne. Muhimmin abu a siyasa shine in har ka fito da kanka to ka nuna ma jama'a me za ka yi musu. Kuma jama'a su fahimci cewa za ka cika alkawari. Kuma don haka su zaɓe ka saboda sun san za ka iya. Ba wai don ka ba su kuɗi ba ko don ka tsorata su ko don ka yi amfani da mulki domin ka ƙara tabbata a kan kujerar mulki misali. Wani abun da a ƙasashenmu gaskiya yake da bambanci da nan shine na bin doka. Za ka tarar a nan irin abubuwan da muka gani da shi mai wanda zai fito ya jefa ƙuri'a ya san ya ilmantar da kansa da ƙa'idojin zaɓe. Don haka waɗanda suke zaune ma'aikatan zaɓe ba sai sun tashi su ce yi kaza, yi kaza, yi kaza ba. Don haka duk wanda ya zo ya riga ya san ƙa'idojin zaɓen, ba zai ɓata ƙuri'arsa ba, ya san yadda zai yi amfani da ita. Haka kuma su kansu 'yan takarar sun san dokokin zaɓe kuma suna bin dokokin zaɓen nan, kuma ba zancen wai a ce an ce doka ta ce kada a yi kaza ka ga wai wani ya je ya yi haka ɗin. To wannan yana da sha'awa ƙwarai kuma abu ne wanda yake lalle mu ma dole mu yi koyi da shi kuma ya kasance mun Ya shigo cikin al'amari na tsarin siyasar mu.
Farfesa, ban san rawar da kake kallo jami'an tsaro suke takawa a harkar zaɓe ba, musamman a ƙasashe irin namu a Afirka. Na ma wannan tambaya saboda wani al'amari da ya faru ba da jima'a nan ba a Najeriya, wadda yake da abin da watakila wasu suke sa suke shakkar ingancin zaɓuɓɓuka da ake, musamman idan waɗanda suke kan mulki suna amfani da madafun iko. Misali, abin da ya faru, an janye wa kakakin majalisa wadda bai sauka ba, yana kakakin majalisa, wadda duke da iko ya sa aka janye masa jami'an tsaronsa, ya sa aka janye masa jami'an tsaro na farar kaya. Wannan mutumin da ya ba da wannan umarni kuma jami'an tsaron suka aiwatar da wannan umarni, yana kuma iya ba da umarni a murɗa zaɓe. Wannan yana daga cikin abin da ke damun jama'a. In dai mai mulki yana iya yin wannan, to kuma yana iya yin komai wajen ganin tabbatar da cewa ya samu nasarar zaɓe. Ban san me za ka ce kan haka ba, kuma ya za a yi hukumar ka ita ta kare kanta daga irin wannan zargi, saboda in an yi mun ga an yi wa shugaba kaza, to me zai sa kuma hukumar zaɓe ba za a mata ba?
To, ni dai abin da zan tabbatar maka shine mu dai hukumar zaɓe muna iya ƙoƙarinmu mu tabbatar mun kare mutuncinmu kuma mun yi aikin da yake gabanmu bisa ga tsari mai kyau mai inganci, ba tare da wai wani ya zo ya sa mu ko ya hana mu ba. Don haka gaskiya yadda nake hangen tafiyar da al'amura na zaɓe daga yanzu zuwa shekara mai zuwa, idan na kwatanta shi da yadda aka yi a baya, gaskiya akwai inganci, kuma hukumar zaɓe kusan kowa ya fahimci cewa mu dai aikin nan da aka samu mu yi shi muke yi, kuma muna yin shi ba sani ba sabo, kuma muna yin shi bisa ga tabbatar da cewa lalle lalle ba siyasa a ciki, kuma ba wani ƙoƙarin a ƙuntata ma kowa a ciki, sai dai a yi shi yadda ya kamata a bisa ga adalci.
a baya,
So don haka bana son in shiga zancen abin da ya faru ko wanda aka yi wasu.
Yawwa, misali ne kawai da bayar da haka.
Amma dai muhimmin abu mu wurinmu, kuma mun san da haka, cewa dole ne mu tabbatar an yi zaɓe mai inganci, saboda ingancin zaɓe shine tushen tabbatar da gwamnati mai adalci a ƙasanmu. Don haka duk abin da za mu yi mu tabbatar da ingancin zaɓen nan, mu kare mutuncinmu, mu tabbatar cewa ba a sa son kai ko son rai a cikin shirin zaɓen ba, ko kuma wani ya zo ya sa ransa ko ya so kansa, kuma mu ƙyale, mu tabbatar da ba a yi haka ba. To gaskiya abin da muka sa a gaba kenan, kuma muna fatar Allah ya tabbatar mana a yi shi a gama lafiya.
Haka. Farfesa, ina kwanaki ka kira taron manema labarai, wadda na tuna ana bakin aiki, kuma rahoton ya zo inda kai bayanin dalilai da suka sa hukumar ka ta so ta ƙara rumfunan zaɓe. Na san ka ce an samu ƙarin jama'a bisa yawan ƙididdiga da ita hukumar ƙidaya ta yi da sauransu. Me yasa kake ganin aka yi wa wannan shiri bahaguwar fahimta? Kuma me ake kai kan wannan batu, ina aka kwana kan?
To madalla, kamar yadda ka yi bayani, mun yi ƙoƙari mu fahimtar da jama'a dalilan da ya sa muka ga ya dace a ƙara yawan mazaɓu. Farko dai mazaɓun da muke amfani da su yanzu kusan 120,000 ne. Kuma an ƙirƙiro su ne 1996. Kaga kusan shekara wurin 14 ko 15 kenan. A lokacin da aka ƙirƙiro su, yawan 'yan ƙasa na Najeriya bai wuce kusan mutum miliyan 100 ba. Amma yanzu zancen nan da muke ana maganar kusan miliyan 167. To kuma idan ka duba garuruwa, wasu garuruwan sun bunƙasa. In ka ɗauki birnin tarayya Abuja misali, inda ake da mazaɓun wasunsu ma an ruguje su, sababbin wurare sun taso sun bunƙasa inda ba ma mazaɓa ko ɗaya. Don haka shi muka ga ya dace lalle lalle a yi wani abu akan wannan. So sai muka ga cewa idan dai muna son a sauƙaƙa ma waɗanda za su fito su yi zaɓe, Ya kamata mu ƙara yawan mazaɓun nan daga 120,000 ya kai wurin 150,000. To wannan shine. To amma ba a yi mana kyakkyawar fahimta ba. Ya Allah kila mu ne ba mu yi ƙoƙari muka yi faɗakarwa yadda ya kamata ba kamun mu ɗauki wannan
Wannan mataku ba da sanarwa.
matsayin. To dalilai dai da yawa, amma dai gaskiya kuma akwai waɗanda ba su yi mana adalci ba. Waɗanda suka ɗauka mun yi shi ne domin ko ƙabilanci ko domin Wani ɓangaranci da sauransu.
Ɓangaranci.
Don haka mu dai mun duƙufa da cewa lalle lalle abin da ya dace shi ya kamata a yi.
To ina aka tsaya kan wannan batu yanzu?
A inda aka tsaya yanzu, dama mun riga mun sanar da duk ma'aikatanmu na jihohi cewa ga bayanai da muka ba su na yadda za a ƙirƙiro waɗannan sababbin mazaɓun.
Mazaɓu.
Kuma mun ba su lokaci su turo mana rahotanni waɗanda su za mu yi amfani da su mu ga cewa shin za mu iya yin wannan abun cikin ɗan lokacin da ya saura daga yanzu zuwa lokacin zaɓe.
Lokacin zaɓe.
To yanzu zancen nan da nake maka, duk kusan kowace
Hukumar zaɓe ta
hukumar zaɓe ta jiha ta turo mana da wannan rahoton, kuma wannan sati mai zuwa mun sa lokaci za mu zauna domin mu duba, mu tantance, mu gani me aka yi, kuma abin da ya saura yana da yawa ko ƙalilan ne. In ƙalilan ne, walillahi alhamdu, sai mu gama shi a fito a yi ta faɗakarwa, a fito da sababbi. Idan aikin kuma mun fahimci cewa zai shiga cikin shirye-shiryen zaɓe, misali ana buƙatar a yi aiki da yawa kamun a kammala wannan aikin, sai mu ɗauki matakin da muka ga ya dace. Amma a halin yanzu mu dai mun san abin da muka ce za mu yi daidai ne, kuma mun ba da umarni, ofisoshinmu na jihohi suna nan suna iya ƙoƙarinsu. Don haka nan zuwa ƙarshen sati mai zuwa za mu ɗauki mataki da matsayi wanda za mu fito da shi akan wannan.
Haka. Dokar zaɓe ta shekara ta 2010 ne ko 2010 da aka yi amfani ta a zamanin zaɓe da kuka yi. Shin ita ce dokar da za a yi amfani ta a zaɓen 2015 ko kuma akwai sabuwar doka da za ta zo?
Muna fatar cewa za a ɗan yi mata kwaskwarima kamun lokacin zaɓe. Saboda mun ba da shawarwari ga majalisar
Dattijai?
duka da majalisar dokoki ta ƙasa.
Dokoki ta ƙasa? Eh.
Domin wasu wuraren muna ganin ya kamata a ɗan inganta dokokin zaɓen.
Na'am.
To muna fatar, saboda suna nan suna ta bi a kai. So muna fatar kamun shekarar nan ta ƙare ya kasance sun fito da sabuwar dokar zaɓe. Amma ko da ba a haka ba ta samu ba, insha Allahu ita dokar da muka yi amfani da ita za mu iya sake amfani da ita ba tare da wata babbar matsala ba, insha Allah.